Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na biyu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda damisar nan ta ga babu kowa a filin gurin face Gimbiya, sai ta nufi inda take tsaye a hankali tana yin wani irin ƙaramin gurnani tana dalalo da harshenta waje har yana lasar ƙasa. A wannan lokaci Gimbiya tuni ta sallama da rayuwa, ta ƙaddara cewa lallai ajalinta ya zo, saboda tsananin tsoro ma rufe idanunta ta yi ta takure jikinta tana mai ci gaba da makyarkyata. Kawai mutuwa take jira ba zato ba tsammani kuma sai ta ji wani abun ya faɗo tim a gabanta da kan wata bishiya da ke gefenta. A razane Gimbiya Ramlatul Auliya ta buɗe idanunta don ganin ko menene, a sannan fa ta ga abin al'ajabi da ya yi matuƙar ɗaure mata kai. Ba wani abu ta gani ba face wani kyakkyawan saurayi tsaye a gaban wannan damisar, sun ƙura wa juna ido shi da damisar. Abin da ya ƙara ɗaure mata kai shine ganin yadda damisar ta tsaya cak a inda take tamkar mai karɓar umarni a wajen saurayin. Saurayin na sanye da riga da wando na fata kuma yana riƙe da wata doguwar sanda. Takalmin da ke ƙafarsa mai faɗi ne kuma an yi shi ne da fatar maciji. Sannan ya rataya wata jakar fata a kafaɗarsa. Kai da gani babu tambaya ka san cewa mafarauci ne. Nan take saurayin ya fara taka sawayensa a hankali ya durfafi inda damisar take ba tare da ya ɗauke idanuwansa a kan nata ba. Har ya isa dab da damisar ba ta yi yunƙurin komai na cutar da shi ba, kawai sai ya shafa kan wannan damisar. Faruwa hakan ke da wuya sai damisar ta yi ladab ta tsugunna a gabansa. A sannan ne saurayin ya juya ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya cikin murmushi mai taushi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki ya shugabata, daga yanzu wannan damisar ba za ta ƙara cutar da kowa ba." Duk kuwa da cewar Gimbiya ta yi mamakin yadda wannan saurayi ya ladabtar da wannan damisar. Mai sauraro, a wannan waje mun rasa shashi ɗaya cikin wannan littafi, saboda haka za mu ɗora a kan shashi na gaba, muna mai baku haƙuri. Na ga yadda mutane na sauran ƙabilu da jinsi suke gudanar da rayuwarsu, wannan dalili ne yasa na baro ƙasarmu na bazamo duniya har na iso wannan nashiya taku. Yau ne na sauka a wannan birni naku na Hindu, ban san kowa ba sai ke. Yanzu da muka haɗu da ke har na ceci rayuwarki daga sharrin wannan damisar. Tun ɗazu da na shigo wannan kasuwa nake fama da lalurar yunwa saboda a guzurina ya ƙare kuma ba ni da sauran kuɗi, ko da kuwa dinare ɗaya ne. Gashi ni na gaji, ba zan iya wani aiki ba wanda zai iya neman min kuɗi da zan ciyar da kaina. Bisa wannan dalili ne yasa na yanke hukunci na hau kan wannan bishiya domin na huta. Ai kuwa ina hawa kan wannan bishiya take sai barci ya ɗauke ni, ban sani ba ihun mutane da gurnanin wannan damisar ne suka sa na farka daga barci a daidai lokacin da damisar ke ƙoƙarin hallaka ki. Sa'ad da Muhsin ya zo na a jawabinsa, sai nan take Ramlatul Auliya ta ji gaba ɗaya tsigar jikinta na tashi a lokacin da ta ƙura masa idanu ko ƙiftawa ba ta yi. Shi kansa sai da ya ji kunya ta kama shi ɗin haka sai ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ita kuwa tana mai murmushi a gare shi. Ba komai ne ya jefa Gimbiya Ramlatul Auliya cikin wannan hali ba face tsananin kamuwa da son Muhsin. Nan take ita kanta al'amarin ya matuƙar ɗaure mata kai kuma ya bata mamaki, saboda wannan karan farko ne a rayuwarta da ta kamu da son wani ɗa namiji. A daidai wannan lokaci ne mutane suka fara shigowa cikin kasuwar. Aka ci gaba da harkoki sakamakon jin shirin da ya ɗauke da ɗaukewar ihun mutane da gurnanin wannan damusa. Ko da Muhsin ya ga jama'a sun fara dawowa, sai ya sauri ya ja wannan damisar ya sanya ta cikin wannan keji na farko wanda wannan tsoho maharbi ya sanya ta a ciki. Faruwa hakan ke da wuya sai ga wannan maharbi mai damisar ya dawo a guje.
Ya kama wage-wage, ya kama wage baki yana murna bisa ganin komai ya lafa, har ma ya mayar da damisar tasa keji. Amma sai ya ƙura Muhsin idanu cikin tsananin mamaki. Ai duk abin da ya faru tsakanin damisar da Muhsin duk ya gani ya ɓuya a cikin wasu kwanduna na harawa da ke jibge guda guda a gefe da kasuwar. Da isowar wannan tsoho mamallakin damisar, sai ga kuyangi da ragowar dakarunta uku sun dawo a guje, har da wannan dattijon maharbi ya zube a ƙasa gaban Gimbiya Ramlatul Auliya. Sai ta yi sauri ta kamo kafaɗinsa ta tashe shi tsaye, kuma ta dube cikin murna ta ce, "Ka gafarce ni ya kai babba, kuma haƙiƙa na gamsu cikin bayanin da kai min na farko gaskiya ne, don haka yanzu zan cika alƙawari na a kanka." Nan take Gimbiya ta dubi wata kuyanga ta yi mata inkiya. Ai kuwa sai wannan kuyangar ta buɗe wata 'yar ƙaramar jaka da ke hannunta, ta ƙirgo dirhami mai yawa ta miƙa dattijon. Hannu na rawa ya karɓi dirhamin, sannan ya duka ƙasa ya kama godiya har da zubar da hawayen farin ciki. Ganin haka sai Gimbiya ta tashe shi ta sallame shi ya tafi cikin tsananin farin ciki, yana waigenta har yana yin tuntuɓe. A sannan ne Gimbiya ta waigo ta fuskanci Muhsin tana mai ci gaba da yi masa murmushi mai taushi. Ta ce, "Ya kai wannan saurayi ma abocin baiwa, ka yi sani cewa ba ni da wani abu da zan iya saka maka da shi a yanzu bisa ceton rayuwata da kai, har sai na sanar da mahaifina tukunna. Tunda dai yanzu a gajiye kake a matsayinka na matafiyi, ina so ka biyo ni zuwa gidan sarauta domin na baka masauki da abinci ka huta sosai kafin kuma na sallame ka." Sa'ad da Muhsin ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, "Ya shugaba ta, ani ba na so ki biya ni bisa wannan taimakon da na yi miki, domin ban taɓa karɓar lada bisa irin ɗaruruwan wannan taimako da na yi a baya ba. Na bar ki lafiya, ran ke daɗe." Ko daga faɗin haka sai Muhsin ya juya da baya da niyyar ya yi tafiyarsa. Saraf sai ya ji an riƙo hannunsa, cikin hanzari ya juya. Ai kuwa sai ya gashe Gimbiya Ramlatul Auliya ce da kanta ta riƙo hannunsa. Kawai sai ta ƙura masa idanu tana mai masa murmushi wanda ke nuna tsantsar so da ƙauna ƙarara, ba tare da jin kunya ko jin martabarta a matsayinta na 'yar sarki ba da kuma tsananin kyawunta. Kawai sai ta bayyana sirrin zuciyarta a gare shi take. Tana mai cewa, "Ya kai wannan ma'abocin baiwa, ka yi sani idan ka tafi ka bar ni a yanzu, za ka bar ni cikin tsananin kewa, tamkar ina cikin tsakiyar dokar daji inda babu gida gaba babu gida a baya. Sannan kuma za ka sanya garwashin a kan zuciyata ta kama ta farfasa, ganinka da jin muryarka ne kawai za su hana ta ƙonewa. Za ka jefa ni a cikin kishi da yunwa tamkar na shekara babu ci da sha, dukkan farin ciki zai gushe a raina, baƙin ciki zai mamaye ƙalbina, idanuwana za su daina ganin ka kowane irin haske face duhun da ya kasance baƙi ƙirin ɗiɗim. Lallai ina buƙatar ka zo mu je na kai ka wajen mahaifina. Tabbas na samu abokin rayuwa." Sa'ad da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo na azancanta, sai gaba ɗaya dakaranta da kuyanginta suka cika da tsananin mamaki, saboda a tarihin rayuwa ba a taɓa jin ta furta kalmar so ba ga wani ɗa namiji sai yau, kuma babu wani ɗa namiji da ta taɓa kalla ta yi wa murmushi ba tare da nuna alamar so ko ƙauna ba face mahaifinta. Shi kuwa Muhsin ko da ya ji waɗannan kalmomi na soyayya sun fito daga cikin bakinta, sai gaba ɗaya tsigar jikinsa ta tashi. Nan take ya ji ya kamu da tsananin santa a cikin zuciyarsa shi ma. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, domin shi ma wannan shine karo na farko a rayuwarsa da ya ji ya kamu da son wata 'ya mace a duniya. Tambayar da ya yi kansa a cikin zuciyarsa ita ce, wai shin menene dalilin da ya sa shi ya kamu da son wannan 'yar sarki yanzu take? Shin kyawunta ne ya ruɗe shi ko kuwa daɗin kalamanta ne ya ruɗe shi a yanzu? Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi, kai, matsayinta ma da ƙwarjininta kaɗai sun isa kaɗai su sa ka santa. Lokacin da Gimbiya ta ji Muhsin ya yi shiru bai bata amsar komai ba, kuma bai amsa mata da martanin kalmomin soyayya ba da ta furta masa a zahiri, kuma ta tsinka mutuncinta da kimarta, sai hankalinta ya dugunzuma ainun, ta rasa abin da ke mata daɗi. Ta zata cewar Muhsin baya son ta Ko kuma akwai wata wadda ta riga ta matsugunni a cikin zuciyarsa. Nan take ƙwallon takaici ta cika mata idanu, wani irin baƙin ciki ya mamaye mata zuciyarta. Saura ƙirs hawaye ya suɓuto mata, sai kawai aka ga wata irin guguwa mai tsananin ƙarfi ta taso wacce ta sake gigita mutanen da ke kasuwar. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗa cikin littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.